Amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammadu, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanal Kanal ko Ɓalere yake. Da wannan bawa Allah muna roƙo ga mai girma Abdurrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da
Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje, kamar yadda muka saba, idan wani abu ya taso mu dan yi faɗakarwa ta 'yan mintuna. Kamar yadda 'yan uwa suke gani yanzu ma, wani abu ne, wani dalili ne ya sanya muka ga ya kamata mu yi wata 'yan faɗakarwa kamar haka. Na farko, kamar yadda kuka sani, akwai wani faifan bidiyo wanda yake zagayawa na wannan mara kunyan yaron ɗan ta'addan nan, wannan Bello ɗin nan, Bello Turji. Wancan faifan bidiyo ɗin na waɗansu yaransa da ya fito da su yake haska wa mutane a cewa wai yaransa da aka ce an kama a Nijar, ko in ce abokan ta'addancinsa da ake cewa an kama a Nijar, wato yana so ya yi, ko kuma in ce waɗanda suke sa shi suna son su yi beating intelligence na mutane cewa wai waɗannan mutanen da aka kama a Nijar ba yaransa ba ne. To na farko dai, ko shakka babu, su waɗanda suke sa Bello Turji irin waɗannan abubuwan, tun daga kan ta'addanci ɗin zuwa wannan fim ɗin na kwanan nan da yake yi, ya kamata su sani Bello Turji ba yi da waye wadda za a sa shi ya dinga irin waɗannan abubuwa. Na farko kenan. Abu na biyu, su sani cewa in dai suna sanya Bello Turji a matsayin wanda za su dinga shirya irin wannan fim ɗin da shi, to zai dinga ba su kunya. Kuma duk wanda ya gani, ko kidahumi ne, zai gane cewa ana yin akwai tufka da warwara. Abin da yasa na faɗi haka, lallai mun sani duk inda jami'in tsaro yake, ko soja ne ko ɗan sanda ne, yawanci musamman in mutumin kirki ne, idan ya kama mai laifi, kafin ma ya bayyana, ya fito ya bayyana mai laifin nan, ya haska shi a duniya, kusan akwai bincike kala-kala wanda jami'an tsaro suke yi, su san sunan kowa, su san daga inda kowa yake, su san me kowa ke ɗauke da shi, su san wasu abubuwan da ma jami'an tsaron kaɗai suka sani ba tare da sun sanar da wani sibiliyan wannan abun ba. To a wayi gari a ce jami'an tsaro irin na Nijar, waɗanda duk mutumin da ya kwana ya tashi a Najeriya da Nijar ya san jami'an tsaron Nijar, wato jami'an tsaro ne waɗanda na farko dai sun san abin da suke yi. Bayan sun san abin da suke yi, ko mu daga nan Najeriya muna dangwala musu wajen me? Wajen muna da tabbas ba a yin amfani da su wajen a ba su cin hanci su abin da yake bai dacewa. Sannan jami'an tsaron Nijar muna da tabbas, duk da mu ba a can muke ba, ai muna shiga muna ganin irin yanayin yadda suke aiki, muna da tabbas din suna ƙoƙarin kiyaye doka da oda yadda ya kamata. To mutanen da aka yi musu irin wannan shaida din, mutanen da suke da irin waccan ƙwarewar, mutanen da suke suna da kamala wacce ba irin jami'an tsaron da cin hanci da rashawa da irin abubuwa makamantan irin waɗannan ya musu kanta da katutu ba, waɗanda an riga an musu shaidar kirki. Ai Bello Turji, ka riga ka makara. Babu da inda a ce watakila waɗansu daga cikin bara gurbin jami'an tsaron Najeriya ne suka kama yaranka, in kai irin wannan, watakila sai a samu waɗansu sai su taya ka daga cikin bara gurbu ɗin, domin muna da tabbas daga cikin jami'an tsaronmu akwai bara gurbu waɗanda su suke ɗaure maka gindi. Shi yasa har ka samu dama a matsayinka na wanda ba gidaje ne kai, da kiki ne kai, jaki, har ka samu dama mu ne zaka raina wayo. To na farko, ina son mu shaida wa mutanen Nijar, tun daga kan jami'an tsaron su zuwa gwamnatin su da kuma mutanen mu na Najeriya, cewa duk mai hankali a Najeriya da kuma Nijar ya san cewa duk abin da Bello Turji ɗin nan yake yi duka fim ne. Abubuwa ne waɗanda suke, ko shakka babu, muna da tabbas ana shirya su ne. Kuma abin da nake so in ja hankalin mutane a kai, wannan yaron Turji ɗin nan, yana da kyau mutane ku daina tattare hankalinku da tunaninku. Duk abin da ya yi, sai yiwu mutane sai su ɗauka kawai su tafi su je ko ana yaɗawa ko ana yin wasu abubuwa masu kama da wannan, saboda shi bai isa ba ai. Wato dalilin na cewa shi wannan bai isa ba, wato tun daga bayaninsa Lokacin da yake magana, ku ji irin kalamansa mana. Daga jin kalamansa ka san kalmomi ne na daƙiƙi jaki, wanda totally da ka ji kalmominsa ka san wannan ƙarshen daƙiƙi ne, bai ma san abin da yake yi ba. Kuma barinsa da masu shirya wannan fim ɗin suke yana yin magana, shi yake tabbatar da cewa lallai abun da suke ƙoƙarin su yi na raina ƙwaƙwalen mutane, shirinsu ya wargaje. Domin mu 'yan Najeriya ne, ba za mu manta ba, ba za mu taɓa, ƙwaƙwalwarmu ba za ta taɓa manta irin abin da aka yi mana akan Shekau ba. Haka aka dinga wasa da ƙwaƙwalwar 'yan Najeriya akan Shekau. Shekau, ina jin a labarin rediyo da na jarida da sauran kafafen watsa labarai, an kashe Shekau a Najeriya nan ya kai wajen sau bakwai. Yau a ce an kashe Shekau, sai gobe da a ce ba a kashe shi ba. Tuntuni Shekau ya daɗe da mutuwa, amma aka ci gaba da raina 'yan Najeriya hankali akan Shekau, ana musu wasa da hankali. Kuma abin da zai baka mamaki, lallai daga cikin mutanenmu akwai waɗanda daga sun tsinci labari ba sa tsayawa su tace. Kurin daga an ji labari sai a ɗauka kawai sai a tafi. Haka aka dinga mana a Shekau, aka dinga wasa da kwakwalen mutanenmu. Amma mu tun a lokacin wallahi muna da tabbas ƙarya ake yi. Duka bayanan da ake yaɗawa da labarukan da ake bayarwa kan Shekau duka ƙarya ne. Tuntuni Shekau an riga an yi maganin sa, an wuce gurin. Amma mun san cewa waɗanda suka yi maganin Shekau ba wai gwamnatin Najeriya ba ce, a ƴan uwansa suka yi maganin sa, tuntuni ya mutu. To haka yanzu wannan Bello Turji ɗin, abin mamaki sai gashi wai shine zai fito ya dinga irin wannan wasa da kwakwalwar mutane. Ina so in tabbatar wa da Turji, kai baka da waye wadda za ka yi wasa da kwakwalwar mutane, kai wasa da kwakwalwar masu hankali, sai dai kai wasa da kwakwalwar gidadawa irin ka. Kuma ka sani, kamar yadda Bahaushe yake cewa kwana 100 na ɓarawo ko kwana ɗaya na mai kaya. Kuma kamar yadda jami'an tsaro suka kama waɗancan yaran waɗanda kuke tare, wallahi kai ma akwai lokacin da in Allah ya so ya yarda, tunda a Najeriya ana sane da gayya an ki kama ka, to wallahi tallahi in dai har kana zuwa boda, wallahi kai ma ka kusa zuwa hannun jami'an tsaron Nijar. Kuma waɗancan da aka kama muna da tabbas tare kuke. Ƙarya kake wa mutane da kake cewa wai 'yan zaune gari, wai masu kiwo ne, kaza kaza aka zo aka. To ai kai ma a matsayin mai kiwo kake a wannan ta'addancin da kake yi. Saboda haka waɗancan ba masu kiwo ba ne, 'yan ta'adda ne, ƙarya kake yi. Kuma Baleru da aka ce an kama a waccan tawagar, da gaske ne yana ciki? Ko kana so ka ɗauke mu, ka ɗauki mutane ba mu san abin da muke yi ba? Duka binciken da jami'an tsaron Nijar suka yi suka gano cewa wannan Baleru ne. Yanzu kai ne za ka yi mana wasa da ƙwaƙwalwa, sai ka kama mana wani yaro, sai kana nuna mana shi, kana gaya mana cewa ga Baleru, wai ba shi ya kama ba. Kuma kar ka manta, lokacin da ka fara yin bidiyo kana so ka nuna kai wawantar da hankalin wawaye irin ka a matsayinka na daƙiƙi jaki, asali audio ka fara yi, ba bidiyo kai ba. Sai waɗanda suke shirya ma fim ɗin sai suka sanar da kai cewa, ko kuma sai suka shirya ma cewa ya kamata ka fito kai bidiyo, sai kuka ɗauko wani yaro mara kunya shi ma irin ka, wanda yana shigen kamanceceniya da wancan wanda aka kama a Nijar. Saboda haka sai kuke nuna mutane cewa wai sai ba a kama shi ba, wai ba a kama shi ba, saboda haka wai masu kiwo ne aka kama, mutane ne aka kama yan baruwana. Har kana gaya wa sojojin Nijar wai idan ba a saki mutanen nan ba, wai kada wata rana yan Nijar su ma su ɗauki mutane, su ɗauki kai makamai kamar yadda kuma kuka ɗauka. Ai kai ka san ƙarya kake yi, ka ci ƙarya, ka kwana da yunwa, ƙarya kake yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yan Nijar, mu ba ma jiran ku gaya mana cewa Bello Turji idan da a Nijar yake da yanzu an kawo ƙarshen sa. Mu za mu gaya muku wannan, domin mun san suwaye jami'an tsaron ku, mun san suwaye gwamnatin ku, kuma mun san suwaye gwamnatin mu nan Najeriya. Wannan kenan. Sannan abu na gaba na ƙarshe da nake so ne bayani akai, ku 'yan Nijar, mutanen Nijar kenan, ku sani ku fa 'yan uwanmu ne, muna da 'yan uwantaka da ku sama da wani yanki na nan Najeriya. Domin yadda muke ji da ku, wallahi ba ma ji da yankin kudancin Najeriya, domin ku ne 'yan uwanmu na gaske. Domin duka inda za a je a dawo muna da tabbas ba ku yarda a cutar da mu, domin kun gwada mana tun zamanin yaƙin Biafra, mun san ƙoƙarin da kuka yi. Bayan wannan, kafin nan mun san ya muke da ku. Kar ku manta, addini ya haɗa mu, irin haɗa wadda bai mana ba da sauran ƙabilu har da na cikin Najeriya nan ma. Kuma ku sani, muna sani, Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, lallai musulmai ƴan uwan juna ne. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa almu'min wal mu'min kal bunyan. Annabi ya ce mumini da mumini kamar gini ne, kamar gini ne wanda ɗaya yake ɗamfaruwa da ɗaya. Saboda haka muna sane da wannan. Shi yasa kuka ga a lokacin da Tinubu da shi da ECOWAS, waɗancan mashiritan ƙungiyar da suka yi rawan kafan ƙoƙarin yaƙar ku, kuka ga daga nan Najeriya muka shata mai layi, muka ce kar ya kuskura, idan ya taɓa ku wallahi kar ya ji da wai ba abin da ya shafe mu da gwamnatin ƙasar mu ce da mu za a yi. Saboda haka duk wani rudu da ake yi da wani hayaniya, ku mutanen Nijar, lalle ku dinga dasawa a ranku cewa 'yan uwanmu ne ku. Kada wani dakiki ko wani bagidaje ya dinga sa ku ko kuma ya dinga yin wani motsi ko wata magana da za ta sa tsakaninmu da ku a dinga samun sa'insa. Mu da ku mun huce haka, kuma bai kamata mu yi haka ba. Abin da yasa nake faɗan waɗannan maganganun akan Bello Turji ɗin nan, wannan yaron mara kunyan nan da yake wannan abubuwan na fim, wasu a cikin musamman mutanen ku na Nijar suna ganin kamar wai mu 'yan Najeriya ba mu fahimci ma me Turji yake cewa fim ne ba. Muna sani, mun fahimta. Saboda haka kar ku yi tsammanin ku 'yan Nijar abubuwan da suke faruwa a Najeriya wai mu mun jahilci abubuwan da suke faruwa. Wallahi muna sani. Mu nan Najeriya dukan ne ya mana yawa, kuma kun san haka. Saboda ta ko'ina mu 'yan arewacin Najeriya mun shiga uku. Gwamnati ta yi mana kalan nata ha'incin domin tana yi mana. Sannan waɗanda aka haɗa mu da su ƙasa ɗaya aka yi mana auren da ba mu yarda da shi ba, 'yan kudancin Najeriya kenan, su ma suna mana nasu. Sannan waɗanda ba musulmai ba da suke ci da kuma suke zaune a cikin mu, su ma su yi mana. Sannan kuma ga 'yan ta'adda da aka dasa mana. Muna so ku gane cewa mu fa dukan ya mana yawa, ba irin naku ba ne. Shi yasa a duk lokacin da wani abu ya taso, yana da kyau lalle ku dinga mana adalci a cikin maganganunku, domin akwai waɗanda suke faɗan maganganu irin waɗanda suke jifan mu da wasu irin maganganun da ba ma jin daɗi, wanda kuma mu ba za mu taɓa yadda tsakanin mu da ku a dinga samun irin wannan ba. Lalle a ƙarshe ina tabbatar muku da cewa lalle muna godiya ga sojojin Nijar, muna godiya ga gwamnatin Nijar, kuma waɗannan da aka kama su, lalle hukuncinsu ni na sani a kowane constitution, a kowace shari'a, shine hukuncin su kisa. Wallahi an kashe su muna maraba, dan ya kamata a kashe su. Duk yadda za a yi, karku ba gwamnatin Najeriya su, domin in kun ba gwamnatin Najeriya su, abun kunya za a yi. Ni na faɗa muku wannan wallahi, domin akwai 'yan ta'adda da yawa da aka kama su a Najeriya. Mu da kanmu 'yan Najeriya a yanzu wallahi ba mu sanya aka yi ba. Shi yasa zan ɗan yanko ta magana ta Ali Kwara da ya taɓa faɗa, ya ce ya sha kama ɗan fashi ya ba gwamnati, ƙarshe a gaba in ya je ya ƙara kamo shi. Ba ni na faɗa ba, Ali Kwara yake faɗa. Saboda haka waɗannan mutanen, dan girman Allah, gwamnatin Nijar, kada ku ba gwamnatin Najeriya. Yadda kuka kama su sun muku ta'addanci cikin ƙasar ku ko suna ƙoƙarin yin ta'addanci, ku hukunta su a cikin Nijar. Mu kuma muna nan muna yin addu'a, muna duba hanya ko hanyoyin da Allah zai kama da warwarewa al'amura. Wannan kenan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki gwamnatin Nijar kuma ya ƙara wa 'yan Nijar albarka, su mutanen ƙasar kenan. Sannan kuma mu ma ya kare mu daga sharrin waɗannan 'yan ta'addan da sharrin waɗanda suke taimakon su, waɗanda suke a cikin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.